Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Suwaiba Ibrahim, shugabar mata gidan Senata Kawu Sumaila, ta yi kira ga jagoran Kwankwasiya da ya gaggauta cire shugaban jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano.
Ni ina ba ma jagora shawara ya gaggauta sauke wani mutumin saboda ba shi da amfani, ba shi da amfani a
Kwamitin gudanarwa na ƙasa NWC na sagin jam'iyyar NNPP ta yi Allah wadai da ziyarar da tsohon ɗan takaranta na shugaban ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai wa gwamnan Alex Otti na jihar Abia. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Muna kira ga madugun Kwankwasiya da ya gaggauta cire shugaban jam'iyyar NNPP domin ba shi da amfani kuma bai san aikinsa ba, cewar Suwaiba Ibrahim, shugabar matan gidan Sanata Kawu Sumaila. Ga kaɗan daga cikin bayaninta.
Ni ina ba ma jagora shawara ya gaggauta sauke wani mutumin saboda ba shi da amfani, ba shi da amfani a jam'iyyance.
Wa za a sauke kenan?
Dungurawa.
Akan wani laifi misali?
Akan laifin shi yana janyo maganganu, rigima yake haɗawa. Yau Kawu Sumaila, duk abin da Kawu Sumaila ya faɗa yana da kyau a zo a zauna da shi ko kuma a kafa kwamiti wanda za a tabbatar mu 'yan jam'iyya ne, mu 'yan Kwankwasiya ne, kuma mu ba wa manta halarci. Amma shi ba zai riƙa ɗauko wasu zantuttuka ba a matsayin shi na shugaba. Amma ko da yake lokacin da muka ci zaɓe ba shi ba ne shugaba. Alhamdulillahi, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Ni ba abin da nake tafa da shi sai abin da yake bani mamaki na mai girma ciyama na jam'iyya, har da zai kalli ƙwayar idan Kawu Sumaila, mutumin da bai ci mazaɓar shi ba, bai ci local government ɗinsa ba, har yana da bakin magana? Ai ba shi da bakin magana. Ni ina ba ma jagora shawara ya gaggauta sauke wani mutumin saboda ba shi da amfani, ba shi da amfani a jam'iyyance.
Wa za a sauke kenan?
Dungurawa.
Akan wani laifi misali?
Akan laifin shi yana janyo maganganu, rigima yake haɗawa. Yau Kawu Sumaila, duk abin da Kawu Sumaila ya faɗa yana da kyau a zo a zauna da shi ko kuma a kafa kwamiti wanda za a tabbatar mu 'yan jam'iyya ne, mu 'yan Kwankwasiya ne, kuma mu ba wa manta halarci. Amma shi ba zai riƙa ɗauko wasu zantuttuka ba a matsayin shi na shugaba. Amma ko da yake lokacin da muka ci zaɓe ba shi ba ne shugaba. Mai girma Umar Haruna Dogo shi ne adalin ciyaman da muka ci zaɓe a wajen shi. To don wannan mutumin ya aina wanda zai iya yi, tunda shi sai yake a tarwatsa jam'iyyar gaba ɗaya. Kwanaki ma baka ga ya ba wani ya ce ya dakatar da shi ba, da riga ma zai ce ya dakatar da mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila.
Kwamitin gudanarwa na ƙasa NWC tsagin jam'iyyar NNPP ta yi Allah wadai da ziyarar da tsohon ɗan takaranta na shugaban ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai wa gwamna Alex Otti na jihar Abia. A wani taron gaggawa da aka yi a otel ɗin Rockview a Papa Lagos, NWC ya bayyana ziyarar Kwankwaso a matsayin shirin yaudara da yake alakanta hukuncin kotu kan rikicin cikin gidan na jam'iyyar. NNPP ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da sakataren yaɗa labaranta Abdulsalam Abdulrazak ya fitar a ranar Lahadi, kamar yadda rahoton Punch rawaito. Rikicin NNPP dai ya kara kamari ne bayan wani sagin jam'iyyar ya kori Kwankwaso, gwamnan Kano gwamna Abba Kabir Yusuf da 'yan Kwankwasiya. Jam'iyyar ta bayyana cewa an kori Kwankwaso ne da 'yan ƙungiyar Kwankwasiya daga NNPP, kuma duk wani yunkurin su na wakiltan kwamitin zantarwa aiki ne na rashin kirki da yin sojan gona. Har ila yau NWC ya nuna cewa waɗanda aka kora ba su da wani makami da aka sani a cikin jam'iyyar NNPP, kuma ikirari da suke yi nasu shugabanni ne ba shi da inganci. NWC ta buƙaci gwamna Otti ya kaucewa shiga harkokin cikin gida na jam'iyyar NNPP, kamar yadda rahoton Tribune ta tabbatar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.